Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mafi girman abin da Allah dan adam zai roki Allah abu biyar ne. Idan Allah ya maka abu biyar ɗin nan, to shi kenan ya gama maka duniya da lahira. Wannan addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya sahabbai ita: Allahumma aslih li dini allazi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati ilaiha ma'adi, waj'al al hayata ziyadatan li fi kulli khair, waj'al al mauta rahatan li min kulli sharr. Haka wannan addu'a kowa ya haddace ta kuma ya yawaita ta a rayuwarsa, domin Allah ya karɓi abu biyar ɗin nan, to ya gyara maka nan, ya gyara maka can. Yace Allahumma aslih li dini, Allah ka gyara min addini na, ka sa na zama mai riko da addini, mai aiki da addini, mai imani da addini, mai koyi da addini, mai girmama addini. Aslih li dini allazi huwa ismatu amri, wanda shine mariƙata ta tsira na ranar alkiyama. Wa aslih li duniyaya allati fiha ma'ash, Allah ka gyara min duniyata, komai da zan yi a duniya izo min da sauƙi, kan na rasa abinci ko abin sha ko sutura ko magani ko wadata ko lafiya ko zaman lafiya. Wa aslih li akhirati allati ilaiha ma'adi, sannan ka gyara min lahirata, na zama mutuwata ta zo min cikin imani, ta zo min cikin sauƙi, hisabi na a kabari ya zo min cikin sauƙi, hisabi na a kiyama ya zo min cikin sauƙi. In an tsaya alkiyama kana cikin inuwa, in an tashi ɗiban farko na mutum 70,000 da za su je aljanna babu hisabi, a ce kana ci. Sai ce waj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair, Allah ka sa rayuwar da nake yi ƙari nake a cikin alheri, ya zama rayuwarka kwanakin da kake, mintunan da kake, sa'o'in da kake yi, awannin da kake yi, ƙara alheri kake. Sai ce waj'alil mauta rahatan li min kulli shar, Allah ka sa in mutuwa ta zo ta zama hutu ce daga dukkan sharri, ya zama mutuwarka ta zama hutu daga dukkan sharri. Da haka wannan addu'a tana da muhimmanci. Annabi alaihi salatu wassalam ya koya sahabbai ita.